Tashi za ku je a bincika tukuna ganin nake faruwa. Tashi ku je. Maka lafiya. Maka lafiya.
To, wannan yaro likitoci sun ce ba zai iya tuna tunaninsa ba kafin a yi mar wannan duka a ka. Saboda duk wani tunaninsa ya manta shi. Ni kuma ina jin tsoron in tura cigiya da sanarwa masu nemansa su gan shi su zo su hallaka shi. Gwanda in riƙe shi a nan. Na tambayi sunansa bai sani ba, kuma na ce masa sunansa Zayyanu. Sunan ɗana rayuwa. Yanzu da ɗana yana nan, da tun ya kai kamar sa. Amma ka ban su da abin da Allah ya ba. Wannan rayuwa, wannan rayuwa da wahala take.
Kawai a ran da aiki sai renon ƴaƴa na me? Na me? Ba wani tsufa na yi ba kawai wani a aihu. Lokacin da na nemi aihuwar na aihu, amma ni ba yanzu ba. Gaskiya. Kai da Allah ni da taɓa min jiki. Zai. Ka nutsu ma zai zo mana san da zai yi da kai.
Salamu alaikum. Hajiya.
Amin wa alaikum salam.
Zayyanu. Yaka.
Dama. Jina. Wanda nake so in gaya ma. Kwata-kwata yanzu ba lokaci ba ne wanda nake neman ɗa ko nake neman aihuwa. Lokaci ne na in ci duniya na. Amma kawai ina so in kalli wani sa'a, ina so in zo in kalli satellite, yaro ya matsa mu, na yi nan, na yi nan, na yi nan, yaro ya matsa mu, to ba gashi ba.
Goma shi nono.
Wai haba, nono na ba na fiye mai 'ya'ya ba ne. Ba zan za tsaya ba yaro nono nono na zube ba, ba da lokaci. Kaga ka ɗauki ɗan nan kawai, ka ɗauki Zayyano ka je ka sa a kwali ka yadda shi.
Haba Hajiya. Haba Hajiya. Wannan wajen yaushe za mu ta yin wannan? Kin san lokacin da kika samu cikin yaron nan, sai da kika ci aje a zubar. Muka je muka rasa likitan da zai zubar da abin nan, kowanne yana jin tsoro. Kuma an Allah ya ba da halitta ce fa guda. Mutum fa ba zai iya yi ba.
Kuma ba kai kake ba da ba ba.
Sannan kuma ki ce aje a yar.
Ba da lokacin ɗa yanzu. Don haka ka ɗauke shi ka je ka yadda shi kawai. Ni ba na so in dinga jin kuka a kunne na wannan ƙasar ɗin ji wani irin fitsari ne, ba na so ni.
Ba duniya ba matabbata ba ce.
Ah! Ka abun ka ko?
To a kun kowa ma.
To da mun ce maka kai za a tabbata. Amma mu mun san sai mun sha miya. Haka kawai ina lokaci na yanzu nake jin wani daɗin iskar rayuwa tana busa ni, ni wani ɗa ba zai je ya matsa min wa rayuwata ba. Don haka ni na haifa, kai uba ne, ni ne uwa, na durkusa na sha naƙuda, ni ma na ce a yarbare kai.
Ni dai ba zan yi ba zan yarda.
To ka gani, ka ɗauki ɗan ka je ku zauna tare, ka ajiye min ki ɗin mota na, taxin da na saya maka, ka ajiye min ki, ka ɗauki ɗan ku je ku tafi. Maza ka je can na sake ka maza can. Ni ya ce ni ban sa yaron nan sai ya sa min hypertension. Ina jin kukan yaro lokacin da nake kan bacci. Ba dama in kwanta in yi kuka, ina cikin bacci ya yanke min so ni ban da lokaci.
Za ki banza mutane kawai. Akan wannan yaron.
In dai gara a zauna da wannan yaron a gida, ka ajiye min taxi na kawai, kuma aure na sake ka kai tafiyarka. Idan kuma kana so ka bi umarni na, to bakin mu alaikum mu ta amfani ka da yaron nan ka sa shi a babu ka je ka yi ko ina bakin mu alaikum.
Ke gani ba wai
Masu akwai ne mu talaka ne ake binciken sa yaya ina kaza kaza. Amma ni ka san ina inda ake. Amma in kai haka Jin daɗin rayuwar da kake so zan baka, kuma kai da talauci insha Allah in Allah ya ikonsa daga ni har kai mun yi sallah. Ba wani abu da zai dame ni.
Hajiya, ni ba neman wai ni kin san ba wai rabuwa nake so da ke ba.
Gama mun karatu. To na baka umarni ka ji me kake so ma?
Ai ba cewa ne ba na son zama da ke ba ne. Ni to bari
Ni ita wuri. Eh, yau za mu huta ko? Eh.
Shiru wallahi.
Kai sauri mana.
Shiru. Ya, kin tafi kin bar ni da wahalhalun rayuwa. Wannan rayuwa da muke kama. Wannan rayuwa da muke kama. Allah, Allah ka rufa mana.
Ka ji dai wannan magana. Kuma ga Mariya. Mariya zaman ta ƙauye. Saboda irin tsohon gumi na ƙauye da irin. Ba sai ka ga abin duniya mu ma da yanzu ƙoƙari dai muke zaman mace. Tsaye gungumi za a yi ta yi da
Gutsuri tsoma.
gusur tsoma ake cewa haka za a yi ta yi.
Haka ne.
Mu ma kanmu wallahi zaman nan kawai gashi nan muna yi, dan ni na tafi gona tun safe. Haka to sai fa dare zan dawo, saboda duk inda na wuce zunɗe ne ana nuna da baki haka.
Yaya, duk abin da za a yi insha Allah zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina in ga cewa na bayar da ainihin cigiya a rediyo da talabijin da kuma jaridu domin a ga ko za a iya samun gano shi wannan yaro.
Yawwa.
Kuma abokaina ma jami'an tsaro duka zan sanar da su domin a ga yaya za a yi a binciko shi wannan yaro.
Habu, to ai kai ai mutum kafin ya bata ake tsare shi.
Yaya?
Masu bincike fa kenan.
Kai ba ana nufin masu bincike, kamar 'yan sanda.
To
Don Allah ya yarda aka haɗa da su za su iya gano inda yake.
to Na ɗauka wai su tsare shi, na ce a to ai mutum kafin ya bata ne za a tsare shi.
Ai ba tsari. A ba yaya, ai ba wani.
Bincike za su yi.
To Allah ya taimaka.
Za su yi bincike to Allah zai sa sai addu'a.
Kuma a taya da addu'a. Sai addu'a, a taya da addu'a.
Kin san halin yadda duniya take yanzu.
Wallahi.
Abubuwa sai addu'a. Duk abin da baka taɓa tsammani ba a wannan zamani to yana iya faruwa.
Wannan zamani.
Sai ya afku, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Babu wani abu.
To ga Mariya dai.
Don Allah a kula da ita.
Ba
A kula da ita. Mariya ban da yawo. Kin san birnin nan fa ke ba ki san ko ina ba garin nan ban da yawo. Ko aiken ki aka yi iyakar ki wajen aiken nan ki dawo.
Mariya ai yar mu ce. Babu komai. Kuma da aurenta ma ina za ta Mariya.
Yawwa.
Muna nan tare da ita.
Ni zan koma.
To yaya ai sai mu je ka kaka tasha.
Yawwa, saboda motocin na dan wahala. Eh, Mariya.
To, Hajiya.
Na'am.
Sai mun dawo.
Sai kun dawo.
Hajiya.
To yaya?
Na tafi.
Allah kiyaye.
Na fa manta ban yi godiya ba. Babbar riga da nake.
Wannan kuma wani abun godiya ne.
Wallahi ka gani.
Ya kada fa ka je kana faɗa mutane cewa ni na baka riga.
A Zayyan.
Nan baba.
Abinda nake so in tambaye ka. Wai yaya kana ɗan tuna wani abu wanda ya faru a da can a rayuwarku ko da yaya yake?
Wallahi baba ne abin da kawai nake tunawa kuma abin da nake jin shi a jikina, na san na iya mota, sannan kuma zan iya shiga ruwa na fita, amma shine kawai abin da na san na iya.
Wannan wani abu ne wanda jikinka ya san zai yi, amma abin da kwakwalwarka za ta tuna wani abu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Dakta.
Alhaji Kabir. Na gajiya, ya gida, ya mai jiki ko?
A jiki alhamdulillah, ai jiki an samu sauƙi dai wannan tunanin. Eh, wannan tunanin ne dai har yanzu bai dawo ba na rayuwarsa na abin da ya faru a baya har yanzu.
To ai Haji Kabiru wannan ba wani abu bane. Kai ne dai za ka ga kamar wani abu ne na tashin hankali. Duk lokacin da mutum aka ce ya shiga wannan halin samun lafiyarsa sai a hankali. Amma abin da nake so a ci gaba da bashi wa'annan maganonuwa wanda na rubuta maka kaso su. Mutukar ana bashi wannan magani zai samu sauƙi in Allah ya yarda.
To za a lura.
Ba komai. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. To madalla ai ka zan koma.
To madalla, na gode.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai.
Zan leko Eh, zan
Ba komai Haji Kabiru. Wallahi ba komai. Duk abin da ake A ba komai, wallahi ba komai.
A san lamarin garin yadda take.
Ai na san halin da ake ciki.
Wallahi ai.
Ba wani abu.
Wallahi.
Ko yaya kuma ka ji wani abu ka iya zuwa ka zo ka tambaye ni. Kamar bayan wata 2. In Allah ya yarda. Babu wani abu, a ci gaba da bashi magani.
To madalla.
Allah ya yarda.
Madalla, na gode.
Ba komai.
Na gode.
Sai an jima.
Na gode. A gaishe mun da Jibril.
Don Allah da zai
To.
Wannan waye?
Wannan ai shine likitan da ya lura da lafiyarka a lokacin da ka samu wannan hatsari.
Hatsari?
Eh.
Ni na samu hatsari?
Eh. Ai shine ake maganar yanzu yaya tunaninka na da kafin wannan hatsarin me ya faru a rayuwarka shine ake nema ba a samu ba. To yanzu abin da nake gani, tunda Allah ya sa ka samu lafiya, kuma dai ka ga gari yadda yake.
Gaskiya.
Ka san inda za ka, ka san inda za ka dawo. Zan haɗa ka da wani uban gidana wanda za mu iya zuwa ya baka tasi.
To. To.
Kuma mutumin nan yana da kirki.
To.
In ya baka za ka ringa biyan sa a hankali har ka biya shi.
To.
Tasi ɗin ta zama taka.
To.
Tunda dai ba a zauna ba sana'a.
Gaskiya.
Ni ma dalili saboda rashin ƙarfin ido shi yasa na bar tuƙin tasi.
To. To.
Yanzu ma da ba kawar da wani abu sai mu je da kai ya ganka.
Ba komai mana, zan iya zuwa.
Za ka iya zuwa.
Zan iya.
Shi kenan.
Bismillah. Ai, ba ya kamata a sai mun katifa fa a ɗakin mu.
To ai ka san rashin abun hannu. Amma za ka fara sana'a ai nan da nan sai a sayi ma. Saboda ka san can kwanan.
Jiya na ga wani fim.
Wane ne?
Na Lidi Horo.
Kana wallahi kana wannan na gani.
Amma Allah ya hore masa baki.
Gurban dai.
Kai, na je wannan ko dan gidan Amada sai haka. Wallahi Allah.
Lala ku dinga kula da ku dinga kula da ni za ku sauka dai kan mu zo.
A'a, sai gaban malam muna gani ai.
Ko baka sani.
Eh, kai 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 a garin ku ba sinima babu.
Allah kuma da shiru. Direba tsaya ga Allah wannan sauka in ja.
Ba shi ta nace ka bani motar nan ba.
A to amma dai ka ɗauko shi ta kace kan ɗauki fasinja ne mala haka ake.
To ai ni bisa zaka da shirin wane ya koyan ba.
Kaji amma an isa ma sauke mu to akwai an kai mu.
To akwai ma shegen da zai sauke mu tukun.
Biya za mu.
Biya za ka yi, biya za mu yi.
Magana Ali Lihoro.
Ina jin ka.
Sauta kawai.
Sauta direba.
A can mu lokaci ku sauko?
Eh, dan ya gwamna. Dan ya gwamna. Wallahi wannan zai mu zai yi ba daga shi har kan jikin sa.
Wai ina zuwa.
Tsaya mun kusa.
Wai a garin ku yunwa ake yi ne?
Dan
Malam, a garin ku yunwa ake yi?
Eh? Yar kusa ake yi.
A to karewa yunwa ba?
No wonder. Yasa daga kuna ta
Wanda a gidan ku ne ba wanda, amma mu ina.
To mun zo jan bulo.
Eh, to mun zo dan samu guri nan.
kai. A'a. Ni da ikon Allah.
Akwai bayani.
Duk kun cika wa mutane kunne a cikin mota.
Ibro. Ibro.
Caka kai caka kai. A saukato an zo ko?
An zo.
To.
Eh.
Mun gode.
Allah saka da alheri.
Da aka sa tasi, to wa yake ka rinka shiga da mu rami cikin mai zan
To, ka gani wallahi ina da rayuwa na kama ji.
kafin ban ciki na kyama na zuba gida.
Ina da rayuwa na kama ji. Wallahi a kai da
Wallahi ban da shi.
To, tun da zaman sai ma ko ka kuma shi wannan kai dan manzon Allah ka taba shi kai
Da ina ba ni nuna ma kai
Wai yanzu zo da Kano.
dan manzon Allah ka taba gaba da nan taji ba, gaba da nan taji a ni ba za ka samu hannu a jiyo ba, kai ba ka isa ba, a bari kai kar ka taba ni wallahi.
ka je ni ba
Kai kai kai
Ibro,
Ibro.
Bilhaki yake yi arna.
La barayi ne.
Barayi ne na ga maka. Ka dai ɗauka irin wannan a mota. Yanzu ina amfani irin wannan.
Za ka shege ai gaba da mu ba.
Baka dai ciwo ba ko to. Baka dai ciwo ba ko.
Oga fito.
Dan Allah, dan annabi ku. Dan Allah, dan annabi ku.
Zayyanu! Zayyanu!
Mara kunya, mun ce ka bar garin nan shine ka ƙara dawowa ko?
Wallahi ba ta wani saki babu. Kuma zo. Kawo mashi.
Wallahi ba ta wace wallahi.
Kawo mashi.
Dan Allah, dan annabi ku.
An wani tafi mai tashi a garin ba. Mara kunya, wani sa muke da wani ka bar garin nan kana dawowa.
Dan Allah.
Me ya kace da su ba?
Wallahi ba shi.
To ba shi na hauka ne.
Kai? Wannan mara kunya ba.
Abin sai mun yi da gaske. Don kuna bin sa bashi kuma gidan mutane nan fa gidan matan aure ne fa.
Ba Kai ka zauna. Bari mu gama da wannan sannan ne ba ga naka.
Ba hakkin to hakkin hauka ne haka ake hakkin na mutum gidan matan aure ne. Ba ku san shari'a musulunci ba.
Wani mutu.
Gidan mata aure karɓar bashi ba to karɓar bashi hauka ne. Zo fita. Zo fita. Zo fita. Zo ka fita. Zo ka fita. Zo ka fita. Oga shi ne na farko. Zo fita. Zo fita. Fita. Karɓar bashi. Zo fita. Karɓar bashi. Zo fita mana. Inda zan yi oga. An hana ku bashi. Na ƙyale mu da Allah.
Ba baba kai mai magana. Kawo ne mana ko ba abin da zai ma. Baba wallahi aka ci sai bashi aka ce wallahi. Allah ya isa.
Kuɗin mu ba?
Ba shi amfani da wannan baba.
Ya isa kuɗin. Ba za mu yafe. Allah ya isa kuɗin mu.
Allah ya isa annabi ya
Ba da ba ku gidan mutane. Ba da amfani da wannan ba wani. Ya kamata in za ka tuka da mutane, ka ringa da mutane mutunci.
Mota ce suka ba ni bashi. To motar nan sai aka sace. Shi ne kullum suke zuwa. Da ina ɗan samu ina bayarwa, to yanzu ba harka. Tun daga wannan motar muna samu muna ba da ita, ai kaga sai ka bari sai a biya su hankali, amma ba gaya mun ba. Ai ban san za su dawo ba, su suka kora ni ma ƙauye fa. Ba sai maka ni komai ba komai, Allah ya ba komai.
Dan fate-faten wake da alayyahu da kifi da na ce ki yi ki ci, kin yi? Na yi, na ci, na rage, amma ɗan jima zan ƙara ci. Duk fa abin da kike so fa ki rinƙa ɗauka kina yi. Ki ɗauki daidai cikin ki ki yi, ki ci duk ɗan abin kwaɗayi da kike so ki rinƙa ɗauka. Su ɗan ƙwannan su ɗan ƴar hantar nan sai ki rinƙa ƙulƙulan kina ci, ba sai kin tsaya tambaya ta ko wani abu ba. A shi kenan, ina ɗan ci.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ɗan da zuwa.
Ah,
Ta kwaso shanyar ko? To. Ban da zuwa.
yawwa.
Ban da zuwa.
Kai, Hajiya.
An da lafiya?
Lafiya lau.
Ban da zuwa. Jumami muke ta yi. Har yanzu Salmanu shiru. Ga ciki har ya tura.
Wato ni kaina abin Hajiya yana damuna ƙwarai da gaske. In ina tafiya a mota, tunanin halin da yarinyar nan take ciki nake. Ki dinga ƙoƙari kina ƙara wa ita wannan yarinya ƙwarin gwiwa.
Ina yi, ina yi. Yanzu ma abubuwan kenan da nake gaya mata na gaba ma da abin da za ta ci tukuna.
Eh, ai ba wani abu Allah ya samu.
Ai abin sai da lallashi.
Kash, baiwar Allah nan ta manta kuɗinta.
Haba.
Wallahi. Ko ka san gidansu?
A bari ga kati a jiki ina jin. A zan gane gidan.
To shi kenan.
Dan yanzu ta riga ta yi nisa amma bari zan kai mata su na da bari na je sauke ki sai in kai mata su.
To shi kenan.
Amma Allah ya saka miki da alkhairi dan wannan idan wani ne ya tsinta ai shikenan shi kakan shi ta yanke saka.
Gaskiya bari wasu zuciyarsu ba imani.
Eh. Mun ba kika ya mota ta. Wallahi kuɗi ne na gansu haka. To sai na amfani da wani kati na ga sunan ki. Ko da ba
Kana ɗauka kuɗin ma suna cikin jaka.
wallahi lokacin da zaki fita sai kika bar su a cikin mota. A ni ne da godiya ai.
Ya sunanka?
Ni sunana Zayyanu.
Zayyana.
Eh.
Kuma ya kaga sunana.
Eh, na gani a kati. Kuma Duk da cewa dai dama ga abin da ya faru, to amma dama na so in mun ƙara haɗuwa in gabatar da kaina zuwa gare ki, kuma ina jin nauyi.
Ba komai.
Saboda gaskiya sirrin nan da na ɗauko ki irin na yaba da hankalinki da kuma irin yadda kike da kamun kai da kuma mutunta mutum.
Wani ma ka shiga zuciya ta. Ni ma duk haka in ce.
Saboda sirrin nan na so in miki magana duk da cewa nan dai na ɗauko ki a tashi, kuma yanzu kuma da na zo irin da dai ba zan faɗa ba, kuma sai a yau da na ɗauko ki a tashi tun ɗazun nan nake son gaya miki, to irin sai na ce dai bari in bari, tunda dai dama kin ci na dinga zuwa na ɗaukar ki ina kai ki unguwa, to kuma sai gashi wannan dalilin ya gindaya.
Wannan. Wannan ka Gaskiya.
Kuma da na zo sai na ga mutumin da yake gida kamar wannan, ni direban tasi ne, tasi kuma ba tawa ba, kin ga sojan haya ne.
Haka ne. Da. Saka manta fa arziki na nufin Allah ne. Da talaka da mai kuɗi duk ɗaya suke.
Eh, gaskiya gaskiya.
To ka gani na gode.
To yaushe zan dinga zuwa?
Za ka dawo da daddare?
Eh, in kin ce in dawo sai in dawo.
To, ka dawo da daddare. To na gode.
To na gode. Allah ya saka da alheri.
Kai da gida.
A gaida mutanen gida.
Ko da ka tafi?
Muna so kai mu guri, muna sauri. Mata ne ba mota da Allah. Ya na shiga mota da Allah. Koya masa hankali kana hauka ne. Ba da so da ke ita kuna mu shiga kan mota ke take ta. Na da ko Allah. Kana wa kai har gaba da
Na ɗauko mata da wasu yara guda biyu suka ce kina kashe su, na ɗauke su, na ce Bai kamata a ce a haɗa mata da maza wuri ɗaya ba. Saboda haka suke mun tsawa har suke janyo wani yaro daga cikin motar kamar su gani su ba dan Allah ya kiyaye ba. Yace to ba zan ɗauke su ba tunda su ma biya za su kamar idan su biya. Sai suka shiga kawai suka kama ni da duka. To motar zaka ce kowa zaka bar su. Wannan motar to ba ta bace, amma dai bashi aka bani, ina gama biya za a ban mu ita.
Ba komai. Zo mu cikin mota, za mu yi wani bayani. Zo cikin mota. Ai ya tsaya. Yawwa. Abin da sa ce ka zo mu shigo cikin mota. So na ka burge ni bisa kare haƙƙin mata da ka yi. Saboda abin da sa dama yanzu gwamnati ta yi ƙoƙari za ta kawo motoci so ɗaukan mata da ƙananan yara. Saboda ka sai mun shigo na yanayi na shari'ar musulunci. In Allah ne maka alƙawari. Wani motoci idan sun zo zan yi ƙoƙari zama kai ka zama wakilin. Idan a hankali a hankali kana biya kana biya, idan ka biya motoci za su zama naka. Idan haka ma bari in baka wani kati na, domin da ka zo in ka tambaya kan wannan katin za ka kaka waje na.
Allah ya saka da alheri Alhaji.
Gashi.
Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ah, wani raunin fa ya kamata ka je asibiti fa.
Ba komai Alhaji, dama nan inda muke fakin gaba kaɗan akwai wani clinic zan je samun magani yanzu.
To shikenan. Ka zo faran Litinin ne, ina jiran ka.
A na gode.
Ya za ka ma ka san zuwa na gida na zuwa na fa fifa amma ban same ka ba.
Dan Allah ki dan ce kawai je ne fa kawai dan baki gani baki dan ya gani me abun wani shouting a ciki ki abun zai bata miki da ba wahala dan Allah dan Annabi.
Amma ka za ka ce ma dan je ko ban ganga shi ne nake surutai ko?
Je ne kawai dan Allah yanzu me abun da zaki fushi. Haba Amira ki dan Allah abun fushi baya miki wahala. Amira! Amira daga wasan?
Wannan ba wasa ba ne, wannan ai ba wasa ba ne ma.
Amira! Yan uwana jama'a na wannan jiha, mune muku barka da yammaci da kuma albishir game da wani muhimmin abu da gwamnatin jiha ta yi domin taimakawa mata da ƙananan yara na so waɗannan motoci da ta mallaka a kamfaninmu wanda yake namba 2 a matasa Gobirawa. Saboda haka waɗannan motoci gwamnati ta shigo da su ne domin a taimakawa domin ƙara ƙarfi akan shari'a addinin musulunci. Kuma wannan motoci a shirye suke, ko kuma ce wannan kamfani namu a shirye yake ga ko biki ko suna ko kuma dai kowane irin abu ne wanda ya danganci harkar ɗaukan mata da ƙananan yara domin su ne raunana. Saboda haka a shirye muke, mune wa jama'a marhabin da lale. Kuma waɗannan motoci ba su kenan ba.
Hajiya,
A yanzu dai gwamnati ta yi odar kamar guda
wannan ai Salmanu ne.
Kawu. Salman.
saboda haka an ce mana insha Allah
Wallahi shi ne kawo.
Wani ne mana ba gashi ba.
da waɗannan za a yi kawo ma manya-manya. Saboda haka jama'a da fatan.
Kawu shi ne wallahi. Mariya. Allah ya yanke miki wahala Mariya.
To ai ba wani abu. Ai tun da ya faɗi adireshin inda yake, ai can za mu je mu garzaya, ba za mu ɓata lokaci. Tashi mu tafi.
To, in biyo ku ne?
A ki zaman ki hajiya.
Ko?
Tashi mu tafi, ai ba ɓata lokaci, mu je mu je mu je.
Tashi Mariya. Ki biya ki ɗauki gyale. To. Oh, la ilaha illallah.
Sai mun dawo hajiya.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sai kun dawo. Allah ya yanke mata wahala yau Mariya.
Yes, come in.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salman. Salman, yaya haka? Kwana biyu ban ji muryarka ba. Lafiya? Baka yi aike ba. Kawai muna zaune sai muka ganka a talabijin. Ka tafi ka bar Mariya da ciki. Lafiya?
Da Allah ban fahimci Magana da kake bani ji.
To mu ma abin ne ya ɗaure mana kai. Muna gida sai muka ji labarin cewa wai an sace ka. To kuma muna zaune kamar yadda na faɗa yanzu sai na ganka a talabijin, shine muka ce bara mu zo mu bincika mu ji ko lafiya.
Na tafi na barwa da ciki.
Kana nufin ka ce baka san Mariya, baka gane Mariya ba?
Wace ce Mariya? Za Allah da kata. Malam, idan ma kai ka wani ne, kana so ka nuna mun za ka fake da wata dama ka zo ka ci min mutunci, to ni ba wanda za ka samu wannan dama ba ne.
Yanzu ne za ka duba ka ce ina kawalci.
To in ba haka ba ina ka sani, ina kuka sani, me a dangantaka ta da ku? Ku zo mu rana tsaka kuna wani Salmanu Salmanu, wani mai Mariya, na san wata Mariya.
Ni ce fa 'yar gudun.
Kaga da Allah, tunda mutuncin ku, da Allah ku tashi ku fita daga nan ofis.
Yau dai na yi gamo da mai suna wanda a da yake gwanin ƙauna. A zatona, a zatona ai bai raye ɗan gudun.
Da Allah ku tashi ku fita alaji.
Za mu bar ofis da cikin mutunci, ba da tsiya ba kamar yadda ka ce, amma in Allah da za ka ga.
Me zan gani? Alheri zan gani, na san ku haka kawai. Ha, ke ki daina mai kuka a nan wurin.